Allah ce.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Zalikum wasakum.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Taqilun.
لعلكم تعقلون.
Ubangiji ya ce kul, ka ce da su, ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum. Ta'alau abin nufi ku zo. Wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani mai girma. Ga ba kai idan ka kana gani amma ka karanta wani abu daban. Yana daga cikin mu'jiza ta Alqur'ani kenan. Ubangiji ta ce kul, ka ce, ta'alau, ku taho, atlu ma harrama rabbukum alaikum. Atlu, in karanta muku, ma harrama rabbukum, abin da Ubangijinku ya haramta, alaikum, akan ku. Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yadda ku hada shi da wani wajen bauta. Waɗannan ayoyi guda uku, ɗaya da malam ya karanta da guda biyun da za su biyo baya, sun ƙunshi abin da ake kira alwasayil ashr, wasiyoyi guda 10, waɗanda Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi, yake cewa dukkan wanda yake so ya ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama allati alaiha khatamuhu falyaqra haula'i al-ayat al-thalath. Wanda yake so ya ga wasiyar manzon Allah wadda akwai stamp ɗinsa a kai a rubuce, to ya karanta waɗannan ayoyi guda uku. Malamai suka ce baya nufin cewa manzon Allah ya yi wani rubutu game da waɗannan ayoyi guda uku a keɓance kuma ya buga stamfi a kai. Aran zance ne ko fasahan harshe ne, so yake nuna abin da waɗannan ayoyi suka kunsa guda uku sun ƙunshi al'amura guda 10 waɗanda manzon Allah ya jaddada su a zamansa na Makka, ya kuma kara jaddada su a matsayinsa na Madina, jaddadawar da ta kai matsayin da mai wasiya ke jaddadawa idan ya tashi yin wasiya, ta kai matsayin mutumin da zai bar wasiya ya yi rubutu ya buga stamfi a kai. Mahimmancin da manzo Allah ya kai ya ba su ya kai wannan matsayin. Su ne ababe guda 10 da za mu karanta su yanzu, kuma mu bi su filla filla, daki daki. Lafazin ta'alau fi'lul amr ne, ku taho, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangiji ya haramta muku. Lafazin atlu kaga jawabu talab ne, dan asalin sa atlu, da haka da ya zanto jawabu talab kaga majzum ne. To tunda fi'ili ne wanda yake mutallal akhir, sai zanto majzumun bi hazfil akhir. Atlu ma harrama rabbukum, ma ɗin nan mausula ce, mausuliyya ce, bi ma'ana allazi, in karanta muku ma harrama rabbukum, abin da Allah ya haramta muku. Lafazin alaikum, waɗansu malaman tafsiri suka ce yana da alaka da harrama, ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta a kanku. Waɗansu malamai suka ce a'a, alaikum ɗin nan tana da alaka da abin da zai biyo baya. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum, ku zo in karanta muku abin da ubangijin ku ya haranta, ta tsaya a nan. Kamar an ce me ya karanta, sai ya ce na farko, alaikum Allah tushriku bihi shay'a, lalle ku tabbatar ba ku hada shi da wani ba. Wato kaga kenan alaikum tana da alaka da me? Allah tushriku. Sai zanto harfi ne na al-igra, kamar yadda ake cewa alaikum anfusakum, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Abin nufi dai, ku tabbatar ku hada Allah subhanahu wa ta'ala da wani ba. Wannan ita ce wasiyar farko, kada ku yi shirka, domin shirka shine mafi girman laifi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. A wata aya, faqad iftara ithman azima. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Bai halatta ku hada Allah subhanahu wa ta'ala da wani ba. Shirka shine hada Allah da wani. To idan an ce shirka, malamai suna kasa ta kashi uku. Akwai abin da ake kira ashirkul akbar, shirka mafi girma, ita ce bautar wani tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai abin da ake kira ashirkul asgar, karamar shirka. Shine malamai ke fassara ta da cewa kai yasirin riya, kamar riya yar karama, karamar riya. Mutum yayi aiki don Allah kuma yana son mutane su yaba masa, riya kenan. To wannan karamar shirka ce. Sannan kuma akwai abin da ake kira ashirkul khafi, boyayyen shirka, wanda shi kanshi mai ita ma bai san yayi shirka ba. Shine malamai ke buga misalin cewa kamar mu je ce ba dan Allah da wani ba, wallahi ba dan kai da Allah ba da kaza ya faru. Kaga lokacin da kace ba dan kai da, ba dan Allah da kai ba da kaza ta faru, ba dan Allah da wani ba da kaza ta faru, ba ka nufin cewa da Allah da wani suka yi kama can kama can suka hana abin faruwa, ba haka kake nufi ba. A matsayinka na musulmi, kyakkyawan zaton da ake maka shine kana nufin ba dan Allah ya kawo wani ba, wanan ya tsaya ya zama sababi da kaza ta faru. Ma'ana wanan shi Allah ya kawo shi a matsayin sababi, amma Allah shi ya kaddara hana faruwar abin sai ya kawo wani a matsayin mai sababi. In ya ga dama zai iya cire wanan ya kawo wani sababin ba wani ba. Kaga a nan haka kake nufi a matsayinka na musulmi, amma a bakinka sai ya ba da ma'anar da in wani ya ga dama sai ya ce maka kana nufin da Allah da wani sun yi tarayya da juna. To tunda a baki ne kawai ake nufi, a zuci baka nufaci haka ba, shi yasa ake kiransa ashirkul khafi, boyayyen shirka. Shi yasa ba a cewa ba dan Allah da wani ba da kaza ya faru, ba dan wani da Allah ba da kaza ta faru, ba dan Allah da kai ba da kaza ta faru. Wannan shirka ce, amma boyayyen shirka. Mutumin da ya baka cewa ya bar musulunci. Riya ta fi wannan girma, amma ita ma riya ba ta fitar da mutum daga cikin musulunci, sai dai tana rushe aikin da ta shiga ciki, ita riya. Amma babbar shirka kuwa, to wannan tana da nau'ika da dama, sai dai malamai sukan fito da nau'ika guda huɗu a matsayin manyan nau'ika na shirka babba. Daga cikinsu akwai abin da suke kira shirkul muhabba, shirka ta fuskar soyayya, ta yadda ka so Allah daidai da son wani, daidaita Allah da wani cikin soyayya. Wannan wani mace ce, ɗa ne, uba ne, shugaba ne, shehi ne, waliyi ne, ko ma wane ne, ka daidaita shi da Allah wajen so, to wannan ya zama shirka. Wannan Allah yake nufi cikin suratul Baqara da ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke rikar kishiyoyi tare da Allah, su riƙa san su kamar yadda ake san Allah. Kaga sun daidaita san su da san Allah a cikin zuciyarsu, ta yadda inda Allah zai ce kaza, wannan wanan ya ce kaza, sai su rinka kwan gaba kwan baya, wanne za su bi, wanne su bari, wanne za su bari. Kaga sun daidaita wannan da Allah, kwan gaba kwan baya, shin wanne zan bi, in bi na Allah ne ko in bi na wancan? Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma mummune kuwa tsananin soyayya suna tabbata ne ga Ubangiji. Duk wani wanda suke so, uwa ko uba, mace ko ɗa, shugaba, malami, shehi, wali, muqaddami, soyayya da suke masa ƙasa da yadda suke son Allah ne, ƙasa da suke son manzon Allah ne, in dai mummune ne na gaskiya. Da haka duk wanda ta waɗannan wanda yake so tare da Allah sai ya rasa yadda zai yi, yabi na Allah ko yabi na waɗancan mutane, yabi na manzon Allah ko yabi na waɗancan mutane, to wannan sai ya zama shirka irin wanda take fitar da mutum daga cikin musulunci. Da haka ya kamata mu yi hattara. Lalle ne mu so Allah, mu so manzon Allah sama da kowa, don wannan ita ce ka'ida ta imani. In har za mu daidaita wani da Allah a cikin zuciyarmu, mu daidaita wani da manzon Allah a cikin zuciyarmu, to kuma ba mu da imani. Dole ne san Allah da san manzon Allah ya bunƙasa a cikin zuciya sama da na kowa. Wannan wani ko da uwa ne ko da uba ko ɗa ko waye. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha Ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Dole mu so Allah da manzon Allah sama da kowa. Kuskure ne daidaita son Allah da san wani, kuskure ne daidaita san manzon Allah da san wani a cikin zuciya. Wato kenan matakin soyayya kashi uku ne: ko dai ka so wani sama da Allah, sama da manzon Allah, wannan kuskure ne, shirka ne. Ko ka sai wani daidai da san Allah, daidai da san manzon Allah, wannan shi ma kuskure ne kuma shirka ne. Ko kuma ka so wani kasa da yadda kake son Allah, kasa da yadda kake son manzon Allah, wannan shine daidai, shine musulunci. Kaga kenan ba hana ka so ba, amma ya zanto kasa da san Allah, kasa da san manzon Allah. San da zaka yi wa kowaye a duniya, ko waliyi ne, ko shehi ne, ko mace ce, ko waye, kasa da san Allah, kasa da san manzon Allah. Ina jin mun fahimci wannan. Na biyu, shirku da'awa, shirka ta fuskar kira. Ba shi halatta ka kira wani sai Allah kadai. Duk buƙatar da ta taso maka, kana son alkhairi, Allah zaka kira. Kana son a kare ka daga sharri, Allah zaka kira. Ubangiji ta'ala kadai ake kira dan jawo amfani ko kuma dan a tsare kai, a kare kai daga musiba. Banda shi ba a kiran kowa. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya cutar da kai ba, ba zai iya amfana da kai ba. In ko har ka kira wani, wannan wani ko wane ne ba, ko cikin mala'iku yake, ko mala'ika Jibril ka kira kai shirka, ko Mika'il ko Israfil. Haka ko cikin annabawa ka kira wani kai shirka, ballantana wali, ballantana shehi, duk wanda ka kira kai shirka. Allah kadai zaka kira. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdafin ko murdifin. Saboda haka Allah kaɗai za a kira. Annabawa Allah kaɗai suka kira, mala'iku Allah kaɗai suka kira, waliyai da shehina Allah kaɗai suka kira. Da haka duk wani muridi na gaskiya Allah kaɗai zai kira, duk wani mabiyi na gaskiya Allah kaɗai zai kira. Duk wanda ya kira wani ba Allah ba yayi shirka, kuma shirka mai fitar da mutum daga cikin musulunci. Daga nan shirka ta uku, shirkun niyyati wal qasdi. Mutum ya nufaci wani ba Allah ba da aikinsa, ya nufaci wani ba Allah ba lokacin da ya sallah, lokacin da ya azumi, lokacin da ya zikiri, lokacin da ya salatin annabi, lokacin da ya hailala, lokacin da ya istighfari, kawai yayi ne dan wane ya gani ya yaba. Kwata kwata babu Allah a cikin zuciyarsa. Wannan shirka ce karara. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Dukkan wanda ya kasance duniya da kawarta yana fata da aikinsa, Ubangiji ta'ala ce za mu cika masa ladansa a nan, ba za a tauye masa komai ba, amma a ranar lahira ba su da komai, ire-iren waɗannan ba su da komai sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, abin duk suka yi a duniya ya rushe. Wa batilun ma kanu ya'malun. Daga nan gurin sai shirku ta'a, shirka ta da'a da biyayya. Wa za ka yi wa da'a, wa za ka bi? Shi yasa kuka ji jiya na matsa akan da'a da biyayya. Wa za ku yi wa da'a, wa za ku yi wa biyayya? Akwai aya cikin suratul Tauba da Ubangiji ya zargi Yahudawa da Nasara, ya ce ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Sun riƙe manyan malaman su, sun riƙe masu ibadar su a matsayin ababen bauta ba Allah ba. Sun riƙe Annabi Isa a matsayin abin bauta ba Allah ba. Bayan ko ba a umarce su da komai ba sai don su kirayi Allah shi kaɗai, kar su sa masa kishiya. Adi bin Hatim wani mutum ne da yake Kirista a da, sai ya zo wajen manzon Allah da katon cross a wuyansa, yace da shi Alqur'ani ya ce mun riƙi malaman mu da masu ibadar mu a matsayin ababen bauta, kwata kwata mu ban bauta musu ba. Alqur'ani ya zarge mu da laifin da ba mu yi ba, ba mu riƙe su a matsayin ababen bauta ba. Sai manzon Allah ya ce ba su taɓa kawo abin da yake kun san halal ba ne ba suka haramta muku shi da son zuciya kuka bi? Yace eh, in dan wannan kan da wannan halal suka haramta muku ku bi. Ce eh.
Shin kuma ba su halatta muku haram ba, abin da kun san haram ne a koyarwar littafin ku, amma suka zo suka halatta muku da son zuciya kuma kuka bi? Yace wannan ma akwai. Sai manzo Allah ce fatilkal ibada, wannan ita ce ibada din. Ashe kaga a nan ba a nufin ka je ka faɗi gaban wani ka yi masa ruku'i da sujada yadda ake wa gunki sannan kai bauta. Yayin da wani ya halatta maka abin da ba halal ba, haramun ne ya halatta maka shi, halal ne ya haramta maka shi kuma ka bi, ya shar'anta maka wata sabuwar ibada da ba ta da asali cikin koyarwar manzon Allah, kuma ka san haka bisa ga dan ilimin da Allah ya baka kuma ka bi, ya kawo maka abu kishiyar alqur'ani, kishiyar hadisi, amma kai masa kara ka bi shi bisa ga haka, to wannan kai masa bauta da nassin hadisi. Idan kana so duba tafsirin Ibn Kasir ƙarƙashin wannan ayar, duba cikin tafsirin Imam, tafsirin Nasa'i ƙarƙashin wannan ayar, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Da haka waɗannan nau'in shirka guda huɗu dukkan su manya-manyan shirka ce wanda Ubangiji ta'ala baya yafewa wanda mutum yana yi, sai idan mutum yana yi bisa ga jahilci, to wannan daga lokacin da ya sani abin da ya yi baya Allah ya yafe masa, daga lokacin da ya sani sai ya gyara. Idan mutum yana yi bisa ga jahilci, baka kallon sa ka ce masa mushriki, sai dai ka ce da shi wanda bai sani ba, sai dai ka ce da shi wanda bai karanta ba, sai kai ƙoƙarin ya zai ya karanta. Dan galibin mutane wato an riga an sa musu shamaki tsakaninsu da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shamaki na al'adu, shamaki na bid'o'i, shamaki na jahilci, shamaki na malamai masu son zuciya wanda suke son su rayu su ci ribar jahilcin mutane, saboda in mutane kansu ya waye a addini, su kuma kuɗaɗen shigansu za su ragu, to za su so kada mutane su waye a addinance, sai su ƙyale su a kife su ci gaba da tatsar su a haka. To kaga irin waɗannan malaman su suke zama wato yasudduna an sabilillahi. To a nan gurin dole mutane su yi faɗa da ku waɗanda suke gurin karantar da sunna, sai dai ku ku yi haƙuri ku jure, kuna ta ƙoƙarin bayani, ku jawo aya, ku jawo hadisi, ku kawo labarai na da, ku kawo na yanzu, ku buga misali, ku kusanto da nesa, li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina, har Ubangiji ta'ala ya shirye da wanda Allah ya nufin ya shirya. Wannan shine abin da yake wajibi. Amma lallai lallai da dama daga cikin mutane sukan so gaskiya, sai dai an dabaibaye su, an hana su so gaskiya. Sai dai a halin yanzu yadda duniya ta zama kusa kamar wata karamar alƙarya, saboda juyin juya hali na kafofin yaɗa labarai da abin da ake kira information technology a yanzu, ta yadda yanzu za a yi abu yanzu a yaɗa shi a ko'ina. Wannan ya taimaka, duk da ya taimaka ta wani ɓangaren wajen yaɗa barna, barna ta ƙasar waje ta shigo mana, to kuma ya taimaka wani lokacin wajen yaɗa wani ɓangare na alkhairi, ta yadda mutane suna zaune a gida ƙarƙashin akwatin talabijin da rediyon su, sai su ji hadisin manzon Allah karara, wanda malamin su ya ki faɗa musu yana ta ɓoyewa, to sai su ji shi a araha, sadaka fi sabilillah. To wannan ya taimaka ƙwarai da gaske. To saboda haka dai ya ƴan uwa, wannan ta hanyar karatu ne, duk abin da muke faɗa ɗin nan muna ƙoƙarin dangana shi da littattafai. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, duk ayar da za mu ja in kana ganin mun fassara ba daidai ba, abin da nake nazari kafin in fito, bana wuce tafsirin Ibn Kasir, bana wuce tafsirin Bagawi, bana wuce tafsirin Jami'ul Bayan na Ibn Jarir Tabari, bana wuce tafsirin Qurtubi Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an al-Karim. Galibin waɗannan ne, ko wani lokacin na Jamaluddin Al-Qasimi, wani lokacin kuma littattafai da dama masu yawa, amma dai waɗannan mafiya muhimmancin matsotsar ilimi na kenan. Saboda menene? Dan lokacin da ka ce aka ce ba haka ba, sai ka cewa wane ya duba cikin littafin da ke cikin labirari ɗinsa. Shi yasa tun da ake yi ba wanda ya sai je ya buɗo ya ce abin da aka karanta ba haka ba ne ba, sai dai ya faɗo wani abin daban, amma dai ba wannan. Da haka da yayan uwa, wannan shine hakikanin shirka a taƙaice fa kenan. Wannan abu na farko da manzon Allah ya hana mutane shirka, wasiya ta farko kenan da Allah ya saukar masa, Allah ta shirku bihi shay'a. Abu na biyu, wa bil walidaini ihsana, kyautatawa ga iyaye. Aya ta ce wa bil walidaini ihsana, malamai suka ce abin nufi wa an tuhsinu bil walidaini ihsana, haƙƙin iyaye yana da girma. Al-Imam al-Qurtubi ya ce yi musu da'a, ba su tsaro da kariya, kare mutuncinsu, lura da abincinsu, lura da suturansu, lura da yanayin wurin kwanansu, ɗakinsu in yana yoyo da damuna dole mutum ya lura da su. Inda za su samu kansu cikin bauta, ya za ka yi ka fanshe su, ka fitar da su daga cikin kangin bauta?
Wannan wajibi ne mutum ya lura da wannan. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud cikin Sahih Bukhari da Muslim. Yace na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ayyuka wanne ne yafi falala? Manzon Allah ce as-salatu ala waqtiha, sallah a farkon lokacin ta ko akan kari. Na tambaye shi daga nan fa sai ce birrul walidaini, biyayya ga mahaifa. Daga nan gurin na sake tambayarsa daga wannan fa sai wanne? Sai ce al-jihadu fi sabilillah, sai ce jihadi dan yada kalmar Allah. Yace haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ne ya labarta mun waɗannan al'amura. Wala wistazattuhu lazadani, inda na nemi ƙari ma da ya ƙara mun wani abu. Da haka biyayya ga iyaye abu ne mai matuƙar girma, shi yasa Allah ke kawo su ya goya su da juna. Idan ya ce a bautata masa shi kadai, sai ya ce a kyautata ma iyaye. Allah tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ubangiji ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku saboda talauci. Lafazin imlaq waɗansu malamai sun fassara shi da talauci, waɗansu malamai sun fassara shi da al-infaq, ciyarwa. Kada yawan ciyarwa su sa ku kashe ƴaƴanku. Amma dai lugha mafi shahara shine imlaq yana nufin talauci. Ya tabbata shi ma cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyu dhanbi a'zam, cikin laifi wanne fi girma? Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi kadai ya halicce ka amma ka sa masa kishiya. Yace daga nan sai na tambaye shi sai wanne? Sai ya ce an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka wai dan kare shi abinci ƙarƙashin ka. Daga nan sai na tambaye shi sai wani laifi? Sai sai an tuzaniya halilata jarik, ka yi zina da matar makwabcinka. Wannan shine laifi mai biyo waɗancan wajen girma. Da manzon Allah ya faɗi waɗannan laifuka guda uku, sai ya kawo ayan nan da ke cikin suratul Furqan, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Ma'ana kaga sai waɗannan ababe guda uku bayan Allah na gari ba sa yin su, ba sa shirka, ba sa yin zina, sannan kuma wato ainihin ba sa kisan kai. Shine wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku dan talauci, talaucin da ku kuke cikin sa yanzu. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu za mu arzuta ku tare da su. A cikin suratul Isra sai Allah ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku dan jin tsoron talauci. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu za mu arzuta su da ku. A nan cikin suratul An'am, kar ku kashe ƴaƴanku dan talaucin da kuke ciki ku. An gane ko? A can cikin suratul Isra ba ku ne kuke cikin talaucin ba, amma alamu kuka gani ku yanzu ba ku cikin talauci, kila nan gaba za a shiga talauci, sai ku ga gara ku kashe su kafin a zo a shiga talauci. Shi yasa a nan sai Allah ce nahnu narzuqukum, za mu arzuta ku wa iyyahum da su. A can sai ce nahnu narzuquhum, za mu arzuta su, sai ce wa iyyakum da ku. Ma'ana sai aka fara gabatar da ku a nan kafin su, a can aka gabatar da su kafin ku. Kaga mu'jiza ta zancen Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, kar ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana da abin da ya koyo na alfasha. Ibn Jarir Tabari ya rawaito magana daga Abdullahi dan Abbas da sanadi Hasan. Abdullahi dan Abbas ya ce mutanen jahiliya sukan zargi zina idan an yi ta a bayyane, amma idan an yi a ɓoye suna ganin babu laifi. Sai Ubangiji ta Allah ya ce a'a, da ta ɓoyen da ta bayyana duk laifi ce. Wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha, ma zahara minha wa ma batan, wadda take ta bayyane da wadda take ta ɓoye. Sannan abu na gaba Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kar ku kashe rai wadda Ubangiji ta'ala ya haramta kisanta illa bil haqqi, sai da gaskiya. Rai wadda Allah madaukakin sarki ya haramta kisanta ita ce rai ta mummuni da kuma rai ta kafiri wanda yake na amana, duk Allah ya haramta kisan su. To da Allah ce illa bil haqqi, sai da gaskiya. Me yake nufi da sai dai da gaskiya? Idan mutum ya bar sallah, ko da musulmi ne, aka ce yi sallah ya ƙi, ga kuma rana tana nema ta faɗi ya ƙi, da ka'ida za a kashe shi.
A matsayin haddi, ko da ya yarda da wajibcin sai an kashe shi. Idan mutum aka ce bayar da zakka yake bayarwa, sai a kwata da ƙarfi. Idan wajen kwata sai ya ɗauki makami, to sai a amfani da makami wajen kwata. Idan aka kashe shi, shi ma shi kenan ya halatta a kashe shi dan a kwaci zakka. Idan unguwa guda ko gari guda suka yi tawaye suka ce su ba za su bayar da zakka ba, sai shugaba ya haɗa rundunar yaƙi a yaƙe su dan a kwaci zakkar su da ƙarfin tsiya, irin yadda Sayyidina Abubakar ya da waɗanda suka hana zakka. Zai yaƙe su, kuma sai ya zaka yaƙi mutanen da sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, suna bayar da sallah, kuma zakkan ma a zuci sun yadda da wajibci, bayarwa ne ba za su yi ba. Yace wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakka, sai na yaƙi wanda ya bambance tsakanin sallah da zakka. Wallahi law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqataltuhum ala mani. Da baibayi ba shine madaurin dabba ba, inda za su hana ni bayan da lokacin annabi suna bayarwa, sai na yaƙe su akan shi. Ba ma wai zakkar ba, ko da da baibayi suka hana a yanzu sai na yaƙe su. Sai da ya yaƙe su akan haka. Na daga cikin abin da za a yaƙi mutum saboda shi, idan yayi wa shugaba na musulunci tawaye, ya ce shi ba zai da'a ba, sai a yaƙe shi har sai an dawo da shi kan hanya ta daidai. Duk wannan yana cikin illa bil haqqi din da Allah madaukakin sarki ke nufi. Haka idan waɗansu mutane kawai suka haɗo rundunar yaƙi suka ce sai sun cire shugaba da ƙarfin tsiya, su ma sai a yaƙe su, ya halatta a kashe su wajen yaƙar su. Eh, saboda a lokacin suna son a samar da shugaba guda biyu ne. Manzo Allah kuma ya ce idza buya al-khalifatu fa ja'a ath-thani faqtul ath-thani ka'inan man kana. Idan an riga an yi wa halifa musulmi mubaya'a, sai wani nabi ya zo, to nabiyin ku kashe shi ko dan waye, saboda so yake ya raba ku. Sai a kashe shi dan a zauna lafiya, ba dan shi musulmi ba, ba dan shi kafiri ba ne ba. Idan mun kashe shi, za mu masa sallah, za mu kai shi makabarta ta musulmi, dukiyarsa za mu ba 'ya'yansa. Musulmi ne shi, amma za a kashe shi dan kare kawo fitina. Eh, aya da mangwaro a huta da kuda, ba shi kenan ba. To dai wannan duk yana cikin illa bil haqqi da Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Haka idan magidanci ya zina za a kashe shi, duk yana cikin illa bil haqq. Haka idan musulmi ya kashe musulmi dan uwansa, shi ma za a kashe shi, duk yana cikin me? Illa bil haqq. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Zalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun. Wannan yana wannan abin da aka lissafa a baya na cikin abin da Allah ya muku wasiya da shi, la'allakum taqilun, dan ku zanto masu hankali. Lafazin za wannan shine ismul ishara din. Lamu din da ke cikin li wannan lil bu'di, da kaf da mim kuwa wannan damiri ne na mukhataba, la mahalla lahu min al-i'rab. Shi yasa suka ce la hazza lahum fil i'rab. Wato kaga za shine kawai ismul ishara din, bi zali mufradin muzakkarin ashir. Amma allamu din lil bu'di, al ishara ila al ba'id kenan. Kaf da mim din wato shine lil mukhataba ko lil khitab, wanda ke la mahalla lahu min al i'rab. A nan gurin wannan kalmar wasaqum bihi, shi yasa suka ce waɗansu masu tafsirin wannan za ta sa mu kaddara kalmar wasiya a can, qul ta'alu atul ma harrama rabbukum alaikum. Waɗanda suka ce alaikum tana da alaka da harrama, sai suka ce daga alaikum ɗin nan sai mu kaddara wasakum alla tushriku bihi shay'a, wasakum an tuhsinu bil walidayni ihsana. An gane ko? Wasakum kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Shi yasa sai ce zalikum wasakum. Wannan wasakum din da ya ambata ta nan ta nuna akwai wasakum muqaddara a can gurin a baya. Bisa ga wannan tafsirin ya zama alaikum tana da alaka da mai harrama. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, a bisa ga wannan. Amma a tafsiri na biyu alaikum tana da alaka da mai Allah tushriku, sai zanto kamar harafi ne na al-igra. Yanzu cikin wannan wasiyoyi guda 10 mun karanta nawa? Mun karanta Allah tushriku bihi shay'a ɗaya kenan. Na biyu wa bil walidayni ihsana. Na uku wala taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Na huɗu wala taqrabu al-fahisha ma zahara minha wa ma batan. Na biyar wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 151 cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 152. Mun somo magana ne akan abin da ake kira alwasayil ashir, wato wasiyoyi guda 10 waɗanda uku suka kul.
Jiya mun karanta wasiya guda biyar. Wasiya ta farko, Allah tushriku bihi shay'a, ma'ana kada ku haɗa Allah da wani. Mun yi magana akan shirka da rabe-rabanta, wanda muka ce shirka ita ce mafi girman laifi da ɗan adam zai yi a ban ƙasa. Sannan kuma wasiya ta biyu, wa bil walidaini ihsana, kyautata mu mahaifa da yi musu da'a da jin tausayin su da jin kansu. Sannan kuma wasiya ta uku, wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe ƴaƴanku saboda jin tsoron talauci. Sannan kuma wasiya ta huɗu, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, kada ku kusanci alfasha wadda take ta bayyane ko wadda take ta ɓoye. Sannan wasiya ta biyar, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, wato kada ku kashe rai wadda Ubangiji ta'ala ya haramta kisanta illa bil haqqi, sai fa in ta hanyar gaske ne, ta hanyar gaskiya. Mun yi bayanin hanyoyi na gaskiya waɗanda a sanadiyar su aka iya kashe rai kuma ya zanto ba a yi laifi ba. Za mu tashi kan wasiya ta shida. Mai Allah ta'ala ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya. Ubangiji ta'ala bai ce kada ku ci dukiyar maraya ba, sai ya ce kada ku kusance ta, domin akwai matuka wajen nesantar da mu dangane da dukiyar maraya, kada mu keta alfarmarta. Kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai da hanyar da take ita ce mafi kyawun hanya. Ya zanto cewa harkar kasuwanci kai a cikin dukiyarsa, ka ɗauki daidai wahalarka a cikin dukiyarsa. Wannan hanya ce mai kyau ga mutumin da ya gudanar da dukiyar maraya, aka samu riba, kuma ya zanto mutumin nan talaka ne, sai ya ɗauki daidai wahalarsa. Abin da ya ɗauka ɗin nan, ko da shi ne ya bayar da dukiyarsa aka gudanar da ita, haka zai bayar a matsayin lada ga wanda ya gudanar da ita. Irin wannan abin ya ɗauka ba tare da ya nuna son rai ba, to wannan ita ce hanya mafi kyau. An gane ko? Babu laifi idan mutum ya ɗauki dukiyar maraya ta wannan hanyar. Amma idan ya kasance ka gudanar da dukiyar maraya, kana da wadata ta yadda ba lalle ba ne sai ka ɗauki ladan aikin da kai masa, wannan mafi kyau ya kamata ka kawar da kai, ya kamata ka yi masa aikin nan a matsayin sadaka, a matsayin kyauta, kana buƙatar ladan Ubangiji, ba sai ka ɗauki ladan wahalan da wato ainihin kai masa ba. Wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, kamar yadda aya ta nuna a cikin suratul Nisa. Wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda, har ya zuwa lokacin da maraya zai kai ashuddahu, halin girmansa. Lafazin al-ashuddu, halin girma, waɗansu malamai suka ce shekaru 25 shine al-ashuddu, waɗansu malamai suka ce shekaru 30, waɗansu malamai suka ce shekaru 40. Waɗansu malamai suka ce lafazin al-ashuddu ba a masa ƙidaya da shekaru. Sharuɗa guda biyu yake buƙata. Sharaɗi na farko ya kai balaga, sharaɗi na biyu ya samu kamalar hankali. Dukkan mutumin da ya samu waɗannan al'amura guda biyu, to za a iya cewa balaga ashuddahu kenan. Waɗannan sharuɗa guda biyu su Imamu Malik ya kafa hujja da su ga mutum ya zama al-ashud, balaga ashuddahu. Hujjarsa a nan gurin faɗin Allah ta'ala: wa butalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ubangiji ta'ala ce wabtalul yatama, ku jarrabi marayu, ku jarrabi hankalinsu, ku jarrabi hangen nesansu, ku.
Ku jarrabi tunaninsu hatta idza balagun nikaha, har ya zuwa lokacin da za su isa aure, shine shekarun balaga, sun kai shekarun sun fara mafarki. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun hararo, kun hango natsuwa tattare da su, shiriya tattare da su, sanin ya kamata tattare da su, kaga ababe guda biyu, sun kai shekarun balaga, ga kuma natsuwa, shiriya da hankali tattare da su, to shikenan, fadfa'u ilaihim amwalahum, sai ku ba su dukiyarsu, sai ku ba su dukiyarsu. Daga yanzu rikon amana ya riga ya sauka daga hannunku, sai ku ba su dukiyarsu. Idan kun ba su dukiyarsu ko za ku ba su dukiyarsu, dole ne ku kafa shaida, ku kirawo shaidu masu hankali. Lokacin da na karɓi dukiyar wane a matsayin riko bayan an raba gado, na karɓe ta ne dama akwai shaidawa ne dukiyar kaza ce, kuma ina gudanar masa da kasuwanci kaza ce. Yanzu kuma ya balaga, ya yi hankali, gashi zan bashi dukiyarsa kaza ce, na taɓa kashe masa kaza da kaza da kaza, kaza ya ƙaru ko kaza ya ragu, na biya masa kuɗin makaranta kaza, ko na yi masa hidima kaza, na yi masa kaza kyauta, ko kaza sadaka, ko kaza cikin kuɗinsa, ga dukiyarsa kaza. To shi kuma sai ce na karɓa. Bayan ya karɓi wannan, yanzu sai a sake yarjejeniya ta mutum da mutum: amma ci gaba da riƙe mun dukiyata kana kasuwanci, yanzu kuma muna yi ne a matsayin kamfani ni da kai, ni ina da hannun jari, kai kana da hannun jari. Yanzu ba rikon dukiyar maraya bace, yanzu kamfani ne kuma ni da kai. Tunda ya halatta in kawo kuɗi, Malam Bashir ya kawo kuɗi, ko Malam Ahmad ya kawo kuɗi, ko Malam Sa'id ya kawo kuɗi, mai kasuwanci mutum da mutum, ba maraya da maraya ba, ba maraya da mutum ba. Ya halatta ko bai halatta ba? Yanzu an gama riko na maraya, yanzu kuma za mu yi magana tsakanin mutum da mutum. Yanzu sai mu yi magana kuma akan yarjejeniya. A to tunda zan gudanar da dukiyar ka yanzu, to shikenan, idan an samu riba nawa zan ɗauka cikin 100, nawa za ka ɗauka cikin 100, uwar kuɗin kaza ce, idan an samu riba kaza za ka ɗauka ko kaza zan ɗauka. Sai a yi wannan yarjejeniyar ku. Wannan ya halatta kuma ku yi wannan harkar a tsakankaninku. A taƙaice dai, ya'yan uwa musulmi, dukiyar maraya wajibi ne a tsare ta. Dukiyar maraya kar a ci, kar a wulakantar da ita, kar a zalunce shi. Shine ma'anar wala taqrabu mal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Riwaya ta tabbata daga Ata ibn Sa'ib, daga Sa'id ibn Jubair, daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, wala taqrabu mal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda, da kuma faɗin Allah ta'ala, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Sahabbai da suke da marayu a hannunsu, kowa sai ya je ya ware dukiyarsa daga dukiyar maraya. Da kuwa suna haɗe da juna, ga dukiyarka ga dukiyar maraya suna haɗe. Idan ka sai masa kayan abinci, sai ka haɗa da kayan abincin gidanka, sai a rinka ci tare. Lokacin da za a ɗebi abincin da za a dafa na maraya, a ɗebi na daidai gidanka, na marayan za a ɗebi daidai cin abincin mutum ɗaya, na daidai gidanka za a auno, sai a haɗa, sai a dafa a tukunya ɗaya. Sai suka ji wannan ayar, innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira wa la taqrabu mal yatim. Sai suka firgita, suka ce, ah, yan hada a tukunya ɗaya, ai kila zan ci wani abu cikin kasan shi, shi ma zai ci wani abu cikin kasona, in na ci wani abu cikin kasan shi na cuta. To a ware, daga yau tukunya ba za ta hada mu ba, sai dai a ware a masa girkinsa daban. Idan an girka masa abincinsa, in bai cinye ba, a ajiye sauran zuwa anjima. Ba za a bai wani ba ragowar maraya, ko almajiri ba za a baiwa ba, domin idan ya ci, inna ma yakuluna fi butunihim nara ta hau kansa. Haka suka fahimta. Sai a ajiye, idan ya yi sanyi a dumama masa, in an jima ya ci. Wane mutum, har sai ya zanto abinci ya lalace, maraya bai cinye kayansa ba. Sai aka samu kai cikin kunci. Daga baya sai Allah ya saukar da aya cikin suratul Bakara, wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun hakim. Ubangiji ya ce suna tambayar ka dangane da marayu, ka ce da su islahul lahum khair, lalle kula da abin da yake maslaha, gyara game da dukiyar maraya shi yafi alkhairi sama da ayi barna. Wa in tukhalituhum, in za ku hada dukiyar ku da tasu, to wannan shi yafi.
Fa ikhwanukum, ai yan uwanku ne cikin addini. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Ubangiji ya san masu barnan cikin ku da masu gyara. Ya san wanda idan aka ce a hada, sun san cewa sa'i ɗaya ne zai ishi waɗannan marayu, amma sai suka kan fito shinkafa kwano guda. Sun san cewa rabin sa'i zai isa marayu, sai suka kawo sa'i guda. Allah ya san waɗanda suke mabarnata a cikin ku, sun san kuma wanda za su auno daidai abin da shine na marayan su haɗa da nasu dan a dafa a tukunya ɗaya. Sun auno na daidai bukatan gidansu a cikin dukiyarsu, sun auno na daidai bukatan maraya a cikin dukiyarsa, sai suka haɗa wuri guda. Wannan babu laifi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ya san masu gyara, ya san mabarnata. Walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya ga dama da sai ya wahalshe ku. Ma'ana da sai ce dole a raba, a rinka yin tukunya biyu a gidan, tukunyar masu gida daban, tukunyar marayu daban. Da Allah akwai wahala ko babu? To sai Allah bai ce ku wannan wahala ba, sai ce a hada gaba ɗaya, sai dai a kintaci daidai. Da haka lalle dukiyar maraya a bar kula ce, ya kamata a kiyaye ta. Wannan ita ce wasiya ta shidda. Wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Ta bakwai, wa awful kayla wal mizana bil qist. Awful kayla, ku cika kwanan awo shine alkayl, wal mizana, sannan kuma ku tsayar da sikeli lokacin da kuke awo ta hanyar nauyi, bil qist, ta hanyar adalci. Idan za ku aunar wa mutane, ku cika kwanan. Idan kun yi yarjejeniya a kasuwa ko gwamnati ta kayyade ta ce mudu iri kaza ne za a rinka aunawa a kasuwa, to ya kamata wannan mudun kowane ma'auni ya zanto shi zai rinka amfani da shi wajen sayar da gero, dawa, shinkafa, masara, alkama, gyada, wake da sauransu. Kowanne ya zanto girman shi ɗaya, kuma lalle ne ya zanto an cika shi. Shine ma'anar aufu, ku cika alkaila, kwanan au. Kuma lalle ne gwamnati ta sanya 'yan duba gari da za su rinka bin kasuwanni suna leƙen asirin ma'auna, an cika ko ba a cika ba. A duba a gani wane ne yake cikawa, waye ya cika. Wanda bai cika ba a kama shi, a yi masa terere a gidan talabijin da rediyo, a faɗe shi, wani ɗan gari kaza, ɗan unguwa kaza baya cika mudu, don haka an yi masa horo iri kaza. Ai dole kasuwanni ba za a rinka yin magudi ba. Wal mizana, wanda kuwa kayan da yake sayarwa ta hanyar sikeli ne, nauyi yake lura da shi, kilo yake awo da shi, rabin kilo ko kilo ɗaya ko menene, shi ma lalle ne kar ai magudi game da sikeli din, ya zanto an sa masa mai yana aiki daidai wa daida. Idan an sanya nauyin ya kasance lalle zai ba da abin da aka ɗora daidai wa daida, ta yadda ba a cuci mai saye ba, shi ko mai sayarwa bai kwari kansa ba, bai zurma ciki ba. A nan gurin auful kaila, ku cika alkaila wato mudun awo, wal mizana abin nufi wa aqimul mizana, dan shi al mizana ba ifa'insa ake ba, iqamatuhu ake, wa aqimul wazna bil qist kenan, wala tuksir al mizan. Amma sai aka kawo kalmar aufu duk ta wadace su a nan gurin. Sai dai idan ka ce auful kaila wajen al mizan sai ka kaddara aqimul mizana. Ina fatan kun fahimta. Li'annahu la yufa wa inna ma yuqamu. Wa awful kayla wal mizana bil qist. Kamar matambayi yayi tambaya ya ce, ya Ubangiji, to yaya za a yi wajen cika mudu? Kila mutum zai iya yin kuskure ba da niyya ba wajen tsayar da sikeli, kila mutum zai iya yin kuskure ba da niyya ba. Babu yanda za a ce wane ya zo ya sai gero kwano 5 na auna masa, wane ya zo ya sai gero kwano 5 na auna masa, wane kwano 5 na auna masa. Idan an je an bi keke da keke a ishe yawansu ɗaya, wani bai fi wani ba, ba zai yiwu ba. Dole kila na wane ya fi na wane da ƙwaya 5 ko da ƙwaya 10 ko da ƙwaya 20. Bayan da za a yi wannan. Kila wani ya tambaya, idan aka samu wannan fifikon yaya za a yi, na yi laifi? Sai Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗorawa rai sai abin da za ta iya. Wato cika sikelin a iya iyawarka, cika mudu din a iya iyawarka, a ma'aunin idanka a iya iyawarka, Abin da ya fita ƙarƙashin ikonka Allah baya kama ka da shi, amma abin da yake cikin ikonka to Allah zai kama ka da shi ranar tashin kiyama. To wannan shine abu na bakwai wanda dole a kula da shi lokacin da aka zo ma'auna. Mutane ba sa iya yin wannan su da kansu, sai gwamnati ta sa su, ko gwamnatin jiha ko karamar hukuma ko ta tarayya, ko gwamnatin siyasa ko gwamnatin rawani, ko hakimai da alkalai da lawani da sarakuna da dagatai da masu unguwanni su shiga su yi ruwa da tsaki a ciki, ko kuma ciyamomi na local government da gwamnonin jihohi da kwamishinoni na ma'aikatar da abin ya shafa su shiga su yi ruwa a ciki. Amma wallahi ba yanda za a yi wai ma'auna su kare haƙƙin talakawa cikin wannan, ba zai yiwu ba. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin ginshiƙin rayuwa idan ana so rayuwa ta tafi daidai. Yana daga cikin ginshiƙin rayuwa. Babu yanda za a yi rayuwa ta tafi daidai idan an ƙyale ma'auna suna abin da suka ga dama a kasuwa. Kowa ya ci karansa babu babbaka, ba zai taɓa yiwuwa ba a yi haka kuma a zauna lafiya. A ganin idon mutane, 'yan kasuwar mu suke yi odar shinkafa daga waje, a sauke ta a bakin teku a Lagos, manyan motoci su ɗauko ta su kawo ta arewa, a kawo Maiduguri ko a kawo Kano. Babu yanda za a yi daga kawo shinkafar nan Kano ko Kaduna ko Maiduguri ko Sokoto, daga kawo ta kai tsaye a wuce da ita kasuwa a sayar da ita, ba zai yiwu ba. Domin lokacin da aka kawo ta a waje an rubuta a jikin katon buhu kilo 50 ne a cikin kowane buhu, to su kuma ba za su sayar da ita haka ba, sai sun je sun juye kowane buhu a cikin sito ɗinsu. Suna da ƙananan buhu wanda ba su kai kilo 50 ba, sun sayo ta akan kilo 50, sai su juya ƙananan buhu masu kilo 40 ko kilo 45, amma a rubuce kilo 50. Idan sun sayo tirela 10 ko tirela 15 ko 20, idan suka sake canjawa, in da buhu 300 ne zai koma buhu 350, in da buhu 500 ne zai koma buhu 600, kuma su sayar da shi akan farashin yadda yake ba tare da an rage farashin ba. Gwamnatin tarayya tana kallo, gwamnatocin jihohi suna kallo. Saboda 'yan kasuwan da za su yi wannan, idan gwamna zai je zaɓe, zai zo ya yi kamfen, ya kirawo mutane, ya zo ya ce yana launching, yana son zai sake koma zaɓe, sai wannan ya kawo miliyan 5, wannan ya kawo miliyan 10, daga cikin kuɗin talakawancin da ya cuta ne. Saboda haka lokacin da ya kawo shinkafa ya zazzage ya sake ɗorawa, lokacin da ya kawo siminti ya zazzage ya sake ɗorawa, gishiri ya zazzage ya sake ɗorawa, fulawa ya zazzage ya sake ɗorawa, ba gwamnatin da za ta yi masa magana. Kashi mu raba ake yi tsakanin gwamnoni galibi da 'yan kasuwa. Talaka shi ke shan wahala, shi ke shiga cikin halin wayyo ni yasu, shi ke shiga cikin halin kakanikayi. To a nan gurin dole ne gwamnoni su tabbatar wannan amana ce da Allah ya ɗora a kansu, kuma zai tambaye su akai ranar tashin kiyama. Dan Allah, idan suka sayo waɗannan buhuhuna a yadda suka sayo su, suka sayar da su a yadda suke, ba su rage komai ba, za su ci riba ko ba za su ci ba? Amma suna son riba ta zama ƙazamar riba, ba riba mai tsafta ba, mummunar riba, ba riba wadda take da kwalliya da tsafta ba, ribar da sai sun tsotse ta daga cikin jinin bil'adama, sai sun wahalar da mu, sun tagayyarar da mutane su ci ta. Irin wannan riba suke buƙata, ba riba ta Allah da Annabi ba. Sannan kuma gwamnati duk ta zura musu ido, gwamnatin tarayya ta zura musu ido, gwamnatin jiha ta zura musu ido, su yi abin da suka ga dama. In kaga cewa an kama mutum, an ce ana kama yan fasakori, an yi kaza, an yi kaza, hukumar kwastam ta hana mutane sakat, wannan ƙananan yan kasuwa kenan, masu jari miliyan 1, miliyan 2, miliyan 1.5, miliyan 5. Manya manyan yan kasuwa masu jarin miliyan 100, miliyan 200, miliyan 500, waye sai taɓa kayan su? Ba wanda ya sai taɓa kayan su. To ya za ya zauna lafiya? Ya za ya zauna cikin kwanciyar hankali da walwala da jin daɗin rayuwa ana cikin wannan matsatsi, ana cikin wannan bala'i? Duk wannan wani abu ne da ya kamata a yi nazarinsa. Sannan kuma su ‘yan ƙananan ‘yan kasuwa na ƙasa wanda suke mu da su, idan kaka ta yi, idan suka je ƙauyuka, idan suka sayo gero, suka sayo masara, za su sayo su a wajen ƙauyawa buhu a cike, kowane buhu kwano 40. A kori kura guda zai so, ko rabin a kori kura, ba fa wani kuɗi gare shi da yawa ba. Ko a kori kura guda, ko a kori kura biyu, idan ya zo shi ma sai ya juya a sto ɗin shi. Idan ya juye buhu 40, kowane buhu kwano 40, sai ya canja buhuhuna da waɗansu buhuhuna daban na roba, an tsoma su cikin ruwan zafi, sun tsomare, sun tsuke.
Kaga kun fashe da dariya, kun san abin gaskiya ne, ba ƙarya nake musu ba. Wa shahida shahidun min ahliha. Yan buhu zai ci kwano 40 kafin a tsoma shi ruwan zafi, sai yanzu bayan an tsoma shi cikin ruwan zafi sai ya ci kwano 35. To baya ga haka, idan sai su zo su ma su juye a cikin shagon su, tunda su ba katon su to gare su ba, a cikin shagon su sai su juye akan katon tamfol ɗinsu ko katuwar shimfiɗar su. Idan suka juye waɗannan wake ko gero ko masara, sai su yi ta ɗebo ƙasa bokiti bokiti suna juyewa a cikin wannan masara. Totuwa totuwa ta masara su kwankwatse ta, su kwankwatse ta, su zuba a cikin masarar nan. Ledoji, murfin Coca Cola, gwangwanin Rock su jefa a ciki. Wallahi tallahi, tsumma a shagon teloli su jefa a ciki, su juya, su juya da ƙasar duk su haɗa, sai su zo sai su cika buhuna. Inda ya sai buhu 50, yanzu sai ya koma buhu 55, 57, 60 da sauransu. Wani ma ya kai buhu 70, ba abin da ya dame shi, sai ya zo ya sayarwa ƴan uwansa bayan Allah. Idan ka je ka sai buhu kana tsammanin kwano 40 ne, sai ga kwano 33, kwano 32, saboda sauran sai ka sha aiki, ka sha wahala. Duk totuwar masara, kwankwalati, gwangwanin Rock, gwangwanin madara, tsumma, leda bag da sauransu. Wai kuma wannan duk ya halatta. Su shugabannin 'yan kasuwar ba wanda yake wa wani magana. Alaysa minkum rajulun rashid? Ba wanda yake wa wani faɗa. Wai wannan duk ya halatta. Wai wannan duk neman alkhairi ne, duk neman albarka ne. Ina kuke da wannan wasiyar? Wa auful kaila wal mizana bil qisti. Cikin ku duk kowa da azumi a bakinsa. Yanzu bayan sallar la'asar ne, lokaci mai tsada, kowa da Qur'ani a gabansa ya buɗe. Wa zai iya rantsewa cewa wannan abin da ake yi lalle adalci ne? Ba wanda ya sai rantse cewa adalci ne. Kowa zai iya rantsewa cewa zalunci ake yi. To ya za a yi rayuwar mu ta yi kyau muna azzalumai, sama azzalumai, kasa azzalumai, shikenan sai rayuwa ta yi kyau. La yasluhu an-nasu fawda la sarata lahum wala sarata idza juhaluhum sadu. Babu yanda za a yi mutane su ingantu haka kawai suna tarwatsi ba su da shugabanci. Babu ko ingantaccen shugabanci idan jahilai suka yi kane kane akan karagar shugabanci. Dole sai waɗanda suke sun san wani abu na addini, sun san wani abu na ilimin rayuwa, suna da wani ɓangare na tsoron Allah tattare da su, sun kama ragamar mulkin al'umma. Lokacin da suka riƙe mulkin al'umma, abin da suke kallo tsayawar da za su yi a gaban Allah ya yi musu tambaya shi da su, ba abin da za su sauka da shi ba, ba abin da za su mallaka ba, ba menene a akawun ɗinsa na gida ko na waje ba. Tambayar da za su ansa a gaban Allah ita ce abin da suke tunani, da wannan suke kwantawa barci, da wannan suke tashi. To sai an samu irin wannan shugabannin waɗanda za su rinka bin kasuwa da kansu, su je kasuwar ƙauye, su je kasuwar birni, su rinka bin su to su to da ake ɓoye kayan abinci, su tsaya su fasa, su kira kwamishinan 'yan sanda, su kira daraktan SS, a kawo 'yan sanda, a kawo 'yan mobile, a fasa, a yi layi, a sayarwa da talakawa a kan farashi, ba karyar masa za a yi ba, farashin da zai ci riba. Duk abin da ya saya ₦50, a sayar ₦70, ba ya ci riba ₦20 ba, a cike kuɗinsa a bashi, ko ma a kai banki a bashi tala, a ce Allah sa maka albarka, za mu maka addu'a a masallacin Juma'a, shikenan. Dan Allah an zalunce shi an yi masa haka? Wallahi tallahi an taimake shi a duniya, an taimake shi a lahira. An taimake shi a duniya, an taimake shi a lahira, an taimake talakawa, an taimake bayan Allah. Amma yanzu masifar da ake ciki, fashi da makami, sace-sace, kowa barawo, kowa azzalumi, wannan hali da muke ciki ba fa Allah zai kawo mala'iku ba ne su gyara mu ne za mu gyara mu bil adama. Ba mu muke da muke raye ba a duniya. A Afirka kadai ƙasashe nawa ne dan me muka zama daban? A duniya kadai ƙasashe nawa ne dan me muka zama daban? Dan me sauran suke tafiya a tsari, mu ba mu da tsari? Dan me daidai da waya ta GSM mutumin Nijar sai ya buga ta cikin kwanciyar rai, kai dan Najeriya ba haka buga ta cikin kwanciyar rai? Dan me mutumin Nijar hasken wutar lantarki ya samu cikin kwanciyar rai, kai dan Najeriya baka samu cikin kwanciyar rai? Ga boda, bodar ko wajen kilomita 100 da kilomita 1500 bodar da ke tsakaninka da Nijar. Da ka shiga baya da matsala ta ruwan famfo, in an ce akwai famfo idan ka buɗa za ga akwai, kai kuma a ce akwai famfo ka buɗa babu. In an ce akwai lantarki in ka kunna akwai, Kai a ce akwai lantarki ka kunna, babu. Ya an ce akwai telefon, idan ka daga zaka ji akwai. Kai kuma a ce akwai telefon kuma ka daga kuma babu telefon. Can mutum, can mutum, can bakin fata, nan bakin fata, can da zane, nan ma da zane. To kaga sai an canja kenan. Najeriya ta ninka Nijar kuɗi sau nawa? A yau idan aka kaɗawa Nijar ƙararrawa aka ce ayi gwanjo, kila Nijar, Najeriya ce za ta fara sayan ta. Kila ma mutum ɗaya ya sayi ta gaba ɗaya. To shikenan, kuna jira a kawo mala'iku su yi canji? Mu dai aikin mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, wannan ku ta shafa. Ubangiji ta ala ce wa awful kayla wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha. Wasiya ta gaba, wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Wa idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana, fa'dilu, to ku yi adalci, walau kana za qurba, ko wanda za ku faɗi magana din a kansa ma'abucin kusanci ne. A nan gurin idan za ku yi magana, maganan nan a ɓangaren wa'azi ne, maganan nan a ɓangaren hukunci ne a kotu a matsayinka na alkali, maganan nan a matsayinka na mai ba da shaida ne, maganan nan a matsayinka na mai ba da labari ne, duk lokacin da za ku yi magana ku yi adalci. Wannan wasiya ce da Ubangiji ta'ala ya yi ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ko namiji, kowane ɗaya daga cikin mu ana buƙatar yayi maganan adalci. Lokacin da zan faɗi magana da ta shafi wani ɗan uwana, in faɗi magana ta adalci. Kada san shi da ƴan uwantakar da ke tsakanin mu ta yi tasiri in ɓoye laifinsa bayan yana da laifi. Kada ƙin wani ya yi tasiri in jingina masa laifin da bayi da shi. Wannan kuskure ne. Kiyayya ko soyayya kar ta yi tasiri cikin hukuncin da zan ɗauka in ni alkali ne a kotu. Kiyayya ko soyayya kada su yi tasiri kan shaidar da zan bayar idan an kira ni ba da shaida a kotu. Kiyayya ko soyayya, kusanci ko nesanci, kada ya yi tasiri a cikin maganar da zan faɗa game da kai, cikin ba da labari, cikin bayanin da zan yi game da kai. Shine wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidani wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ubangiji ta'ala ya hore mu da yin adalci game da masoyi, ya hore mu da yin adalci game da makiyi. Wanda muke daidai da shi mai masa adalci, wanda muke mun sha bamban da shi mai masa adalci. Wannan ba kowa ke iya yin wannan ba, dan galibin mutane soyayya na sa su ɓoye laifin wanda suke so, kiyayya na sa su jingina mutum laifin da bai ji ba bai gani ba, wanda kuma wannan kuskure ne. Wa bi ahadillahi awfu, alkawalin Allah ko lalle ku cika shi. Alkawali na cewa za ku bi shi shi kadai, za ku bautata masa shi kadai, ba za ku haɗa shi da abokin bauta ba. Alkawalin Allah ko dai na za ku bautata masa shi kadai. Alkawalin Allah ma'ana alkawalin da Allah ya shar'anta muku na cewa ku cika alkawallan da kuka yi wa juna. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Lalle wancan abin da aka lissafa a baya abu ne da Allah ke muku wasici da shi la'allakum tadhakkarun, ko za ku yi tuntuntuni. Sai Allah ce:
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Ubangiji ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Lalle wannan shine tafarki na halin kasancewarsa mustaqiman, miƙaƙƙe wanda babu kwana a cikinsa, daidaitacce wanda babu karkata tattare da shi. Fattabi'uhu, ku bi shi, wala tattabi'u subula, kada ku bi waɗansu tafarkai daban, waɗansu hanyoyi daban. Fatafarraqa bikum an sabili, sai su rarrabe ku da hanyoyin Ubangiji ta'ala, sai su raba ku da tafarkin Allah. Wannan ita ce wasiya ta 10, bin tafarkin Allah mai kake.
Sanin ku ne cewa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito cikin sahabbai, yayi zane akan turbaya a cikin rairayi, miƙaƙƙen zane. A gefensa kuma sai yayi zane gefen dama da gefen hagu, ƙananan zanuka, ɗaya waɗansu a dama, waɗansu a hagu. Wannan miƙaƙƙen zane na tsakiya sai ce wannan shine tafarkin Allah miƙaƙƙe. Waɗannan zane waɗanda suke a gefen dama, waɗansu a gefen hagu, sai ce wa hadhihi subul, waɗannan waɗansu hanyoyi daban-daban kenan waɗanda ba na Allah ba. Wa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilai. A kowane hanya daga cikin waɗannan ƙananan hanyoyi akwai wani shaytan da yake kiran mutane zuwa ga wannan hanyar. Sannan sai karanta wannan aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Abinda wannan ke nunawa, hanyar Allah ita ce addinin musulunci. Addinin musulunci kuma tafarki ne guda ɗaya. Waɗancan hanyoyi hanyoyi ne waɗanda ba na Allah ba, sai dai kuma sun yi kama da na Allah tunda suna danganta kansu zuwa ga musulunci, sai dai kuma ba na Allah ba ne ba. Sun yi kama da na manzan Allah tunda suna danganta kansu zuwa ga musulunci, tunda manzan Allah da ya zanen sai ya dan fara su cikin wancan babban zanen, suka zamanto waɗansu ƙananan rassa, wani yayi nan, wani yayi nan, amma ba su zama a miƙe ba yanda wannan ya zama a miƙe. Kuma ya nuna duk wanda yake kira zuwa ga waɗancan hanyoyi, wato shaiɗan ne daga cikin shaidanu, sawa'un yana cikin mutane ko yana cikin aljanu, dan akwai shaidanan mutane, akwai kuma shaidanan aljanu. Wa kazalika likulli ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-ins wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Wato kenan hanyar Allah mai kakkiya ce guda ɗaya. Waɗannan hanyoyi kuma hanyoyi ne daban-daban waɗanda ba na Allah ba, su ne hanyoyi na bid'a. Dan ita bid'a kullum wani abu ne da take ƙoƙarin danganta kanta zuwa da musulunci. Shi yasa ko da Shehu Usman bin Fodiyo lokacin da yi ta'arifin bid'a a cikin littafin Ihya'us Sunnah wa Ikhmadul Bid'a, ya ce ihdathu amrin fid dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Farar da wani abu cikin addini yayi kama da ya zama addinin, amma ba addinin ba ne. Kirkiro wani abu a cikin addini yayi kama da ya zama addinin, amma kuma ba addinin ba ne. Ka san a Hausa an ce kama da wane ba ta wane. Kafin sa Abu Ishaq Shatibi, ɗaya daga cikin gaggan malami a mazhabar Malikiya, da ya tashi ta'arifin bid'a cewa ya tariqatun fid din muqtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha al-mubalaghatu fi ta'abbud lillahi ta'ala. Ita abin da ake kira da suna bid'a tariqatun fid din, wata hanya ce a cikin addini, muhtara'a, wadda aka kago. Wannan sai ya nuna maka bambanci tsakanin kago wata hanya a cikin rayuwa, wannan ba a kiranta da suna bid'a abin zargi, amma kago wata hanya a cikin addini shi ke zama bid'a abin zargi. Tariqatun fid dini muhtara'a, kago hanya a cikin rayuwa, jirgin sama, kyamara, mic din da ke gabana, amplifier, speakers, dukkan nadan hanyoyi ne da aka kago a cikin rayuwa. Kwamfuta hanyoyi ne da aka kago a cikin rayuwa. Rediyo da talabijin da telefon, dukkan waɗannan hanyoyi ne da aka kago da suke da alaka da rayuwa, ba su da alaka da addini. To wannan ba a magana a kansu. A'a, ka kago hanya cikin addini, ka ce ga wata sallah za ka yi raka'a kaza, sallama kaza, idan ka yi kana da ladan waliyai kaza ko ladan annabawa kaza. To kaga wannan kago hanya cikin addini kenan wanda ba ta da asali, manzon Allah bai san da ita ba. Ka ce ga wani azumi iri kaza, in kai kana da ladan kaza, ga wani zikiri iri kaza, in kai kana da ladan kaza, ga wani salati iri kaza, in kai kana da ladan kaza, irin yadda yan bid'a suke kago salatai, su ce ga wani salati ya fi alqur'ani, ga wani, har ma wani ya buga misali cewa wai ai da aka ce ya fi alqur'ani ba ku gane ba ne ba, ai kamar drum ne na ruwa da kwalban turare. Kaga wannan wato wani bugar da hankalin mutane kenan. To kaga wannan kago abin da yake da alaka da addini, wato shine abin da yake zama abin zargi. Tariqatun fid din muhtara'a tudahi shar'iyya, tudahi shar'iyya bi ma'ana tusbi, wato ta wannan hanyar ta yi kama da shari'a, ta yi kama da addini. Kaga dai daidai da maganar Shehu Usman bin Fodio.
Tudahi shar'iyya, ta yi kama da hanyar shari'a. Yuqsadu bisuluki alaiha, abin da ake nufi wajen kago wannan hanyar, almubalaghatu fi ta'abbud lillahi ta'ala, zurfafawa wajen bautata ma Allah. Idan ka tambayi dan bid'a sai ce ba neman lada muke ba, yanzu abu kaza zaka ce babu lada, yanzu salatin annabi babu lada, yanzu hailala, yanzu istighfari babu lada, yanzu istighfari shirka ne, yanzu istighfari bid'a ne. Ba wai istighfari ne bid'a ba, yaya kai kai istighfarin? Ba wai salati ne bid'a ba, yaya kai kai salatin? Wace siga, wace kalma kai amfani da ita wajen salatin? Kaga a nan gurin rigima take. Ka iya yin istighfari ya zanto ya zama karbabbe, ka iya yin istighfari ya zama ba karbabbe ba, ka iya karatun alqur'ani ya zanto karbabbe, ka iya karatun alqur'ani ya zanto ba karbabbe ba, ka iya hailala ta zanto karbabbiya, ka iya hailala ta zanto ba karbabbiya ba. Yaya Ahlus sunna tambayar da suke maka, yaya kai kai, ba me kai ba, yaya kai. Kaga ko bambanci tsakanin me kai, ba ma tambayar ka me kai, mun san zikiri kai, mun san salati kai, amma yaya kai salatin? Ka karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ka karanta salatul Ibrahimiyya ko wani daban, ko wani salatin Tunjina, ko wani salatun nariya, ko wani salatul fatih, ko wani mai, wanne kai? Wanne ne ya tabbata daga bakin manzon Allah? Wanne ne wanda in an bi igiyar tarihi za ta tsinke a hanya ba ta kai ga manzon Allah ba? Shine abin tambaya. Kaga nan Ahlus sunna ba sa inkarin salati, sun fi kowa yin salati. Da na ce annabi Muhammad sai ku ce me? Yanzu na sai a ce ba ma san annabi? Yanzu wannan sai ka ce ba sa san annabi da rashin adalci. Da an faɗa sai sun yi salati. To kaga ashe rigimar ba wai inkarin salatin ba, me ka faɗa wajen salatin, ba wai zikirin ba, me ka faɗa wajen zikirin, me ka ce yayin da zaka yi zikirin, me ka faɗa wajen salatin. Mutanen da za ku ba da salati ku ce ga wani salati wanda yake shi gatarin zunubi ne, wai idan kana yi sai kana zunubi, dai idan baka zunubi zai cinye ladanka da kai. Ah, to in daina salatin mana, in daina zunubin. In dai har idan na yi ban yi zunubi ba zai cinye ladana, ma'ana kaga wannan suna ba mutane ƙwarin gwiwa wajen me aikata zunubi. To da haka dai ya ƴan uwa, wato ita bid'a wani abu ne da ya kama da addini amma ba addini ba ne ba. Kuma ita bid'a tafarki ne wanda ya ci karo da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ita bid'a ita take raba kan mutane, sunna ita take hada kan mutane. Tun da bid'a take, tun da bid'a ta fito, ita ce tarihin rabuwar kan al'ummar musulmi. Amma sunna ita ce asalin haɗuwar. Idan kana son ka gane sunna ita ce asalin haɗin kai, ko ma hadisin Irbad bin Sariya da ke cikin Arba'un Hadis, kar ka je nesa. Manzon Allah sunna ya karantar dai ita ce asali, sai ya ba da labarin zuwan bid'a kafin ta zo, kuma ya nuna za ta raba kan mutane. Yace da sahabbai, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan. Yana magana da sahabbai cewa cikin ku wanda ya samu dogon kwana zai ga saɓani mai yawa. Sahabbai fa kenan, cikin su ya ce wanda ya rayu cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Sai ya ce me? Fa alaikum bi sunnati. Ashe sunna sai ita ce maganin me? Sabanin. Wannan sabanin mai yawa shine bid'a. Don wancan sabanin mai yawa in ma baka gane shi ba, to shine kuma hadisin da manzon Allah ya fassara shi, shine hadisin iftirak wanda Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah sun ruwaito shi. Hadisin da manzon Allah ke cewa Yahudu sun kasu kashi 71, Kirista sun kasu kashi 72, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa. Al'umma ta za ta kasu kashi 73, wa kulluha fin nari illa wahida. Dukkaninsu za su zama a wuta sai kashi ɗaya kadai. Kaga da ya ce sataftariqu daidai da fa innahum man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Duka annabi ya faɗa abin zai faru kafin faruwarsa, kuma bayan ya shuɗe abin zai faru, kuma abin zai fara daga lokacin sahabbai. Ba su sahabbai za su farar ba, a'a, waɗansu da za su shiga musulunci a lokacin sahabbai na da rai su za su ƙirƙiro bid'o'i cikin addini. Daga nan za su buɗe ƙofar rabuwa cikin al'ummar musulmi, rabuwar da za ta bayu zuwa ga a kashe Sayyidina Usman dan Affan, ta rabu ta bayu zuwa ga a kashe Sayyidina Umar kansa, ta bayu zuwa ga a kashe Sayyidina Ali bin Abi Talib. Duk bid'o'i ne suka kawo aka yi wannan, ba sunna ba.
To wannan bid'o'i kuma su ne har yanzu suke raba kan al'ummar musulmi. Ba abin da zai warware matsalar mutane illa sun tsaya akan sunnar Manzon Allah. Don abin da kullum nake faɗa al'umma su wanda za su samu hutu mai yawa, idan aka ce wane ce shi yana bin ɗariƙar shehi wane, shi yana bin wali wane, shi yana bin wali wane, idan ka tambaye shi waye wali wane, zai ce shine wane dan wane dan wane dan Fatima dan ko dan Husaini ko dan Hassan dan Aliyu.
Na'am.
Wane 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 dan wane dan wane dan Fatima dan Husaini dan Fatima dan Hassan dan Fatima dan Husaini dan Fatima, dukkanin su kowa na so ce shi jikan annabi. Wannan tun da dai sun yadda su jikokin annabi ne, abu ne mai saukin warwarewa. Jikokin annabi ne, eh, jikokin annabi ne. Wali wani jikan annabi ne, eh, jikan annabi ne. Dan Allah, da shi da kakansa wanda yafi falala, wanne yafi daraja, wanne yafi matsayi? To shikenan, ni ba zan bi jikan ba, zan bi kakan. Me laifi na? Sannan idan shi jika ya zama nagari, sai na bi kakansa, sai ya fushi? Kaga in mun rabu a nan gurin ba, mun haɗe a can sama. To dan me za mu faɗa? Da muka rabu a nan, a nan ƙasa muka rabu a reshe, sai muka haɗe a ina? A can asali, a tushe. To me da rigima? Ni ba zan bi jikan ba, amma zan bi kakan. Shikenan, magana ta riga ta kare. To shikenan, kuma na yi laifi kenan? Wallahi tallahi ni dai ba zan bi jikan ba, kakan zan bi. Kai ma idan ka zo muka haɗu, kaga shikenan, tun da ni da kai duk mun yadda da kakan. In kuma baka yadda da shi ba, to shikenan, sai ka faɗa in ci. Domin idan ka bi dukkan ɗariƙu, wani bai yadda da wani shehin ba, wani shehin bai yadda da wani shehin ba, amma dukkaninsu kuma sun yadda da manzon Allah. To shikenan, kaga abu ne mai sauƙi, mu ƙyale inda saɓani yake, mu koma inda ba mai shine manzon Allah.
Allahu akbar.
Kaga an riga an huta kenan. Fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajiz, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalalah. Da haka ya kamata a kiyaye wannan. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan ita ce wasiya ta 10. Sai Allah.